Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Kibla FM. Alhamdulillah, lokaci ta kai za mu samu wani very special delivery zai fito a bakin wani bawan Allah wanda yake Allah ya bashi ilimi na addinin Musulunci. Zai tankade muna wani subject wanda yana da matukan muhimmanci domin sha'anin addininmu, kowane angle shi tana da wato very important, amma ko wasu kuma suna buƙata a ba su very close and detailed breakdowns domin mu gane me ake nufi. Topic wannan lokaci, gabanin haka kuma, Kibla FM muna da website, shine www.kiblafm.com. Kan wannan website za ku samu programs mu da dama, akwai kuma contact details na Kibla FM kan kiblafm.com. Topic: hadisai da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'anga two sources ga, menene differences nan kuma similarities? Abu ɗaya ne ko a'a? Wanne kuma ya fi wanne muhimmanci? Sa'an nan hadisan ya ke ya gane wanne cikin hadisin ne na ƙwarai, wanne kuma ne aka kirkiro aka sa ciki, da yake every now and then za ka gan al'umman musulmai ana disagree so much kan ya zo wurin shanin hadisai. To, bawan Allah da zai bamu wannan bayani shi ne a Sheikh Dr. Ahmed Abubakar Mahmud Gumi, yana tare da mu na Kaduna State, Nigeria. Ina mishi sallama na musulunci, ina ce assalamu alaikum wa rahmatullah barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, Dr. Ahmed, muna murna jin muryanka on Kibla FM, muna fata da kai da iyali kuna lafiya.
Alhamdulillah, dukkan mu lafiya, muna fata kuna lafiya kuma.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Doctor, mutan duniya an tattaru on Kibla FM. Wato, ana bukatan karatu, kuma wannan karatu da topic ɗin mun ce alhamdulillah domin mun samu malamin da yake ya san field ɗin. Ka zo ka break muna down hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da koko hadisai da kuma sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene bambanci? Abu ɗaya ne? Sa'an nan kuma wanne ya fi wanne muhimmanci? In an ka zo wurin tankade hadisan, ya kamata a bincika hadisi a gane gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, da sauran maganganu. Ina so a doki the next one hour a shimfida muna wannan karatun nan. A bayan haka zan komo ya so da ni da ka da mutan duniya mu engage, mu maka tambayoyi kuma ka muna bayani live on Kibla FM. Akan haka, Doctor, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. To, farko dai shimfiɗan da za a yi shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hukuncin da ya bayar wajibi ne in sun tabbata ga duk wani mai imani, ya zama mishi dole ya yi aiki da su, kamar yadda Allah ya nuna cewa mumunai ba za su yi imani ba sai sun nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci, kamar yadda Allah ya ce a suratul Nisa: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wato Allah ke cewa mumunai mutane ba za su yi imani ba har sai sun sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai hukunci tsakaninsu, duk abin da za su yi rigima da rikici a ciki.
Kuma bayan ya yanke wannan hukuncin ba za su samu wani kunci a zuciyarsu ba, kuma su sallama su miƙa wuyansu miƙawa. Wannan ya nuna ɗa'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, wato mutum mashi ɗa'a. Kuma a suratul Ahzab Allah ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Wato in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke wani al'amari, to baya halatta ga mumuni da mumuna ya zama suna da wani zaɓi daga cikin wannan al'amari. Sannan kuma Allah ya gargaɗi bal yahdharu alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Masu saɓawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to su ɗauki saunar su kar wata musiba ko fitina ta same su ko wani azaba mai raɗaɗi. Wannan ya nuna in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke wani hukunci to ba zaki, kowa dole ya bi shi. To matsalar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya bambanta da Alkur'ani shine shi Alkur'ani ko da ke shi ma ruwaito shi akai, amma an ruwaito shi riwaya wanda yake mutane da yawa wanda ke bai yiwuwa su haɗu su yi ƙarya, shine riwaya mutawatira. Ma'ana shi kenan Qur'ani ya bambanta da mafi yawan hadisai na cewa an ruwaito shi hanyoyin da babu shakka cewa haka yake, na riwaya kenan. Sannan kuma an rubuta shi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake rubuta Qur'ani, har yake cewa wannan aya a sa ta nan, wannan harfi a rubuta shi kaza. To shi yasa Qur'ani ya bambanta da sunna, shi an tsare shi kamar yadda Allah ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, wato barna ba ta iya shigowa Qur'ani ta gaba ko ta bayan shi. To ita kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasu ta yawan yadda ta zo muna kashi biyu. Akwai sunna mutawatira, ita ma kamar Qur'ani ta zo, kamar wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mun ƙarya, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya, ya kega ƙarya a kaina, to ya jira ko ya gyara shimfiɗar shi ta zama a wutan jahannama. Kaga kenan abin da ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da game da yin ƙarya kega a sa gare shi. Wannan hadisi mutawatir ne lafzan wa ma'anan, wanda yana da daidai da Qur'ani wurin tabbatar shi. To bayan haka akwai hadisan wanda suka zo da ɗaikun mutane suka rawaito su, ɗaya ko biyu, ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, wanda ba su kai yawan da za a iya cewa abubuwan da ke iya samun labaru na wato rauni bai iya samun su ba. Kamar me yasa, me ke sama labari rauni? Mutum zai iya jin labari bai fahimce shi ba, kuma shi kuma je na kalo shi ya gaya ma wani. Rashin fahimta ko ake kira wahami. Mantuwa, mutum zai iya jin labari sai ya mance yadda aka faɗa, shi kuma ya faɗi yadda ya tuna. Sannan kuma akwai wani abu da zai yiwu mutum ya ji labari amma bai mishi daɗi ba, sai ya canja shi da gangan. Shi ma yana yiwuwa ga ɗan adam. To in an duba wayannan abubuwa sai a ga cewa hadisi wanda yake mutawatiri shine wanda yake babu shakka hakikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi. To ko da yau bayan shekara yau muna shekara 1439 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yau a ce da akwai kaset ko bidiyo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana, kowa na ganin shi kuru-kuru, kuma kowa na jin maganar shi, ko da zai faru haka, to malamai sai sun samu saɓani a me yake nufi.
Domin haka ya faru. Bayan an dawo daga yakin Uhud, manzo Allah ya ga sahabbai gashi kuru-kuru suna ganin shi, suna jin shi, ya ce musu su tafi anguwar Bani Quraiza a yaƙi. Ya ce la yusalliyanna ahadakum al-asr illa fi Bani Quraiza. Kada wanda ya sallar asar sai an yi ta wannan anguwar. Amma akan hanya da dare yayi, la'asar ta wuce, la'asar ta yi kai, sai wa'yansu daga cikin sabon suka ce to daman yana nufin mai sauri ne, kuma gashi lokacin sallah yayi, ya kamata mu tsaya mai sallar la'asar.
Subhanallah, mun lose Sheikh. Za mu kuma da shi back ASAP. Ya so ya zo ya ci gaba da sauran wato bayani. Kuna sauraron mu live on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Masha Allah, sorry for the inconvenience. Mun samu Dr. Ahmed back, yana kan air. Insha Allah zai ci gaba da bayani. Yanzu ya soma, akwai manyan-manyan karatun da za mu sha yau, insha Allah. Dr. Bismillah, mutan duniya ana sauraron ka.
To, bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda muka ce ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ne a bita matukan ta bayyana, matukan ta tabbata. Bai yiwuwa mumini ya zama cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci akan abu kuma ya zama yana da zaɓi, kamar yadda Qur'ani ya bayani. To bayan an yi wannan bayani muka ce da za mu kasance a wannan zamani za mu ga bidiyo da sauti na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ɗauke shi yana bayani, kamar yadda muke ganin malamanmu da suke tafsiri suke bayani. Da zai yi haka mu gani, duk da haka ba zai hana malamai su samu saɓani a abin da ake nufi ba. Domin ko lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa sahabban shi ya ce su tafi Bani Quraiza, amma kada wani a cikin su yayi sallah a hanya, ta kada wani ya sallar la'asar sai sun kai Bani Quraiza. To sai su sahabban suka kasu kashe biyu. A nan matsalar su ba sanad ba ne, sanad ingantacce ne, sun gan shi sun ji shi, amma suka samu bambancin fahimta. Wannan ya nuna kenan magana takan iya ɗaukan ma'anoni. Wannan ma'anar ya danganta daga faƙafa ko ilimin mutum. Kun ga su wayancan da suka ce a yi sallah a hanya, su sun san cewa Qur'ani ya nuna cewa sallah na da lokuta, inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta, lokaci take da shi wanda yake Allah ya rubuta. Wannan ilimi ya sa suke cewa da annabi ba zai saba wa Qur'ani ba, saboda haka cewa mai sauri mu je Bani Quraiza ba yana nufin kada mu sallah asar lokaci ya zo ba ne, a'a, mu sauri sallah asar ta kama mu. Su kuma yancan sai da suka isa can sannan suka yi sallah, sun bi zahirin wannan hadisi. Su kuma za su ce to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mu kowa sanin hadisi Qur'ani, tunda da yake kana mu sallar la'asar kuma ya san wurin nan nesa ne, to zai kamata mu. Kun ga an samu bambancin fahimta. To haka malamai ke samun bambancin fahimta wurin ta'awili, wurin fassara sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin fahimta nan shine in an samu saɓanin fahimtar sunna kuma daga wanda ya cancanta su fassara ta, to dukkan su daidai ne, duk wanda aka yi mutum daidai ne. Domin nan da suka zo manzon Allah suke mai bayanin cewa wayannan sun yi sallah a hanyar yankin ko suna cewa wayancan ba su yi sallah ba lokacin sallah ya sai bai zargi kowane a cikin su ba, domin ya ga magana shi tana iya ɗaukar wannan ma'ana kuma tana iya ɗaukar wannan ma'ana. Ma'anan shi kenan. In malamai suka samu saɓani a fahimtar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani fassara shi, kowane mutum ya bi duk ɗaya ne. Abin da ake so kawai mutum ya riƙe wanda ya zo mishi. Ashe kun ga kenan kuskure ne wani ya ce mun samu hadisi ya ce kaza, saboda haka mun yi watsi da maganar wane kaza. A'a, kai ne fahimtar ka ne ta wannan hadisin ta yi ta bambanci da wancan, domin bai yi wa wayannan mutanen a wannan zamanin su saba wa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ashe kenan akwai wani ilimi da ake buƙata wanda zai tantance ma mutane wannan hadisan. Shine kuma muka ce shi hadisi yakan samu bambanci da Qur'ani, da yake shi Qur'ani an rubuta shi Kuma an haddace shi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ke nuna da za a ji ayoyi. Amma hadisan shi kawai mutane ne ke ɗiban shi a lokacin da suka halarci zaman shi ko wani yanayi nashi, wanda kuma ba lalle ne su ruwaito yanda abin yake ba. Domin shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce rubba muballigh aw min asami'in. Da yawa zaka ji hadisi na ka ɗauke shi ka kai zuwa wanda ya fi ka fahimta wannan hadisi. Kun ga kenan fahimtar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani baiwa ce Allah ke ba wasu mutane na fahimtar maganar shi, kuma ya sauƙaƙe musu isar da wannan ilimi.
Kibla FM.
Duk wannan shimfiɗan da nake yi ina nuna wa mutane game da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane dole su taka tsantsan, domin mishi ƙarya shiga wuta ne, kuma Allah kaɗai ya san mutanen da za su shiga wuta ta hanyar wannan riwaya. Domin an ce manyan malamai irin su Bukhari su Malik za su rawaito ɗaruruwan dubunnan hadisai, amma a ce dukkansu ba su inganta ba, abin da suka inganta ‘yan kaɗan ne, bai fi 3,000 4,000 ba. To kun ga kenan mutane da yawa sun halaka ta hanyar jingina ƙarya zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shi ne ake tsoron wa mutane. Domin tsoron jingina wannan ƙarya shi yasa yanzu a wannan zamani da muke ciki bai yiwuwa mutum ya yi karambani ya inganci ya ce wai shi zai diba hadisai ya inganta su kuma ya zo ya ɗora mutane aiki a kansu. Akwai babban malami Ibn Salah ya yi bayani. Yanzu shi Ibn Salah ɗin nan ya mutu shekara hijira tana 643 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato mu da shi a yau wannan sabon shekara tsakaninmu da wannan Ibn Salah akwai shekara 796, yani kusan shekara 800 da suka wuce baya. Wannan babban malamin hadis yake cewa to fa mutum kada ya ga wani hadisi an ruwaito shi ya ce zai duba waɗanda suka ruwaito in adilai ne ya ba shi hukuncin cewa ingantacce ne. Ya ce a wannan zamanin da suke duk wasu sharuɗai da aka shimfiɗa na inganta hadisai gaba ɗaya sun gushe. Saboda haka ba ka iya kallon sanadin hadisi ka ce ingantacce ne ta wannan hanya, domin wayannan sharuɗai na tsare hadisi na haddace shi da kuma bin shi yadda yake ba za a samu kuskure ba, wannan dalilai duk sun gushe. Ya ce yawancin mutane masu ruwaito hadisai shekara 800 da suka wuce, in an ce ka ruwaito hadisin sai ya ɗauko littafi yana karantawa, alhali kuma hadisi ne zama ingantacce sai ya kasance an ruwaito shi daga wanda ya haddace shi hadda, wato ba tare da ya duba a littafi ba. Domin hadisi ingantacce in ana mai ake nufi da shi, shi kamar yadda Laraba suka ce ko ulama al-hadith suka ce huwa al-hadith al-musnad alladhi yattasilu isnaduhu bi naql al-adl ad-dabit ila muntahahu wa la yakunu shadhan wa la mu'allala. Ma'anar shi hadisi ingantacce shine hadisi al-musnad wanda yake sanadin shi ya haɗu, wane ya ji wurin wane, wane ya ji wurin wane, sannan wane nan ya zama adili abdabit, adili mai haddace maganan wanda ya rawaito zuwa gare shi har daga farkon har ƙarshe, kuma ba zai kasance wannan ya zama shazi ba, wato wanda ya bambanta da sauran riwayoyi, sannan kuma ba zai kasance yana da wata illa a cikin shi ba. Shi ne hadisi ingantacce. To wayannan sharuɗan hadisai ingantacce ɗin nan tun shekara 800 babban malami Ibn Hadis ya ce wannan sharuɗan sun ɓace. To ya za a yi bayan shekara 800 da ɓacewa wayannan sharuɗan yau wani ya ce wai ya inganta hadisi? Ta yaya inganta shi? Ya san mutumin da ya ruwaito shi adili ne? Ya san mutumin ya haddace wannan hadisin ba ya ɗauko wani a littafi? Wannan sharuɗan ya sa ba ya inganta wani hadisi, kuma ya kashe ni ya ce kada wani ya ganganci ya sauri ya ce wai shi ya inganta hadisi Hadisin kawai ingantacce shine wanda za mu samu a cikin littattafan manya-manyan malaman hadisai, wanda su kansu a cikin littattafan sai da suka yi nassi cewa wannan hadisi ingantacce ne. Ya ce kuma ko da za mu samu hadisi an rawaito shi cikin wayannan littattafan, amma shi wanda ya rawaito bai ce ingantacce ba ne, to mu ma kada mu yi karambanin cewa ingantacce ne. Misali, ka ga hadisi a Tirmidhi, in Tirmidhi bai ce sahihi ba, to kai ka kai ganganci ka ce sahihi. In ka gan shi a Ibn Majah, in Ibn Majah bai ce sahihi ba ne, kai ka kai ganganci. Wannan magana duk malaman hadisai sun yi. Wannan da ya rufe muna ƙofar fitina da rikici tsakanin musulmi. To kafin haka kuma, ita sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda take bambanta da hadith shine, ita sunna ta dogara ne akan aiki, wato yaya al'adar abu take, yaya mutane suke bauta. Wannan sunna ta ita ce aka ruwaito abubuwa na fikihu na ibada, kuma malaman Madina wanda ke Malik shi tattara iliminsu sun kula da wannan sunna ƙwarai da gaske, har ake cewa Malik yana cikin malaman hadisan da suka kware a hadisi da sunna. Wannan magana Abdulrahman bin Mahdi cikin manyan ɗaliban Shafi'i ya yi wannan magana cewa akwai malamai guda uku, Al'auza'i da kuma Sufyan al-Thawri. Shi Sufyan al-Thawri yana ruwaito hadisai da yawa, shi kuma Al'auza'i ya san sunna, shi ko Malik ya ce imam ne a sunna da hadis. Kuma kenan salaf sun san bambancin hadisi da sunna. An tambayi Ibn Salah me wannan ake nufi cewa Malik ya haɗa sunna da hadis. Sai Ibn Salah ya ce, da aka tambaye shi me bambancin su, sai ya ce a sunna hahuna diddal bid'a. In an ce maka sunna kuma ta bambanta da hadisi, domin ita ana nufin duk abin da ke saɓanin bid'a, wato kirkiro aikin da ba a san shi ba. Sai kuma ci gaba da cewa wa qad yakunu al-insanu min ahli al-hadisi wa huwa mubtadi'. Mutum zai iya zama daga mutanen masu waito hadisai, malaman hadisi, kuma shi yana iya yin bid'a, wato huwa mubtadi, domin ya rawaito hadisi ne amma bai san yadda ake aiki da shi ba. Yace wa Malik, amma shi Malik jama'a baina sunnatain, wato ya haɗa tsakanin hadisi da kuma wannan riwaya ta sunna. Shi ne daga ƙarshe da yake cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'a. Mazhabin shi mazhabin mutanen gaskiya ne ba tare da bid'a ba. Ta bid'a ta gudu ta fita daga cikin mazhab da Malik, domin ya haɗa sunna da hadisi. To lokacin da ka haɗa sunna ta auri hadisi, to ba yadda za a yi bid'a ta shigo, domin ga hadisi riwaya kuma ga yadda ake aiki da shi. Shi ne ke kulle babin bid'a. Amma wanda ya ce zai dogara a hadisi kaɗai, to zai yi bid'a ta shigo mishi, kamar yadda Ibn Salah ya ce kad yakunu al-insanu min ahli al-hadith wa huwa mubtadi'. Kuma an samu haka da yawa masu wato hadisi suna fadawa cikin bid'a iri iri in ba su san sunna ba. To kuma kenan akwai bambancin sunna da hadisi. Mutum zai iya rawaito hadisi kuma ya zama ya kawo bid'a a cikin shi. Kamar a wannan zamani da muke ciki, mun ji cewa a wasu ƙasashe hadde na Turawa, ga mata suna sallar Juma'a, wato limanci, suna jan maza sallar Juma'a limanci, alhali wannan bai halatta, domin na ɗaya, ko da yake an rawaito hadisin da suke dogara da shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wurin wata mata Ummu Waraka, cewa ya je gidanta ya samun mata wurin sallah, kuma kamar yadda riwaya ya ce takan yi limanci ga mutanen gidanta. Wannan riwaya bata tantance shin maza ne ko mata ne ko yaya suke ba, amma dai an samu wannan riwaya wanda yake shi Malik da yake su ne malaman Madina suka ce wannan riwaya bata inganta ba, mace ba ta limanci. Kai a wurin shi har ma mata ba ta musu limanci, domin ba aiki mace ba ne limanci, domin sunna bata zo ta tabbatar da wannan ba. Ga hadisi amma sunna bata tabbatar ba. To kaga yau In mace ta je a ƙasar Ingila ko a ƙasar Amerika ko wani ƙasa ta je ta ja mutane sallah akan ita liman domin sun samu hadisi, kun ga kenan gashi ahlul hadis ko hadisi ne amma mubtadi, ga an shigo da bid'a ta hanyar ƙofar hadisi. To ta hanyar ƙofar hadisi bid'o'i za su iya shiga. Sai sa malamai, har dai malaman Madina wayanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake su, ya nuna cewa su ne ilimin su ingantacce da za a zo ana nema, sai sukan kayyade hadisai da sunnan manzon shi, sai su duba su gani shin wannan aiki ya gudana akan wannan aiki. In aiki bai gudana ba, sai su ce to ba za mu yi aiki wannan hadisi ba domin tsoron fadawa cikin wato bid'a, mu yi aikin da kuma ba shi ne hadisin yake nufi ba. To ta haka ne muke iya gane cewa akwai bambanci tsakanin sunna da hadisi. Duk lokacin da suka haɗu su biyu aka yi fiƙihu da su, to ba a samun bid'a ta shigo cikin ibada. Amma duk lokacin da aka ce za a yi aiki da hadisi ba sunna, to wannan bid'a za ta iya shigowa. Bari baka misali yadda bid'a za ta iya shigowa da sauƙi. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Duk wanda yayi sallah bai karanta wato suratul Fatiha ba, bai da sallah. Kaga wannan hadisi an rawaito shi, ingantacce ne. To sai wayansu malaman su ce maka, in sun dogara ga hadisin kawai ba su duba sunna ba, ya ake yi? Sai su ce maka in mutum ya zo mamu, wato mai bin liman sallah, tun da hadisi ya ce wanda bai karanta ba bai da sallah, to da shi ma ya zama wajibi ya karanta Fatiha liman na karantawa. To a nan sai ya zama sun shigo da bid'a. Sai ya suka shigo da bid'a, wasu su ce to ai tun da an ce dole a karanta, in liman na karatu dole kai ma kai karatu. To kenan kuma kai da ba za ka tsaya ka saurari liman ba ka ji karatun da ake karanta na Qur'ani. Nan sai suka zo wani su ce maka lokacin da liman ke karanta Fatiha, in ya ce alhamdulillah ya shiru, to kai ma ka ce alhamdulillah. In ya ce arrahmanu rahim ya shiru, kai ma ka ce. Kun ga wannan bid'a ce, ba a san salaf na yi ba. Wani kuma zai ce a'a, liman ya tsare wani bani ya tsaya ya shiru shirun da wani na bayan zai iya karanta Fatiha, shi ma yana ƙoƙarin kawo bid'a don zai kawo aiki da hadisin da bai san da ake aiki da shi ba. To haka ne ta'awili iri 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 domin ba su aiki da shi ba. Amma ka tambayi wanda suka san sunna, sai su ce maka a'a, wannan hadisin ana nufin mai sallah shi kadai ko limami. Liman ya sallah da mutane dole ya karanta Fatiha, ko in mutum na sallah shi kadai dole ya karanta Fatiha. Amma wanda ke bin liman, mun samu hadisi ko mun samu aiki ya nuna cewa liman na ɗauke mishi karatun shi. To kun ga kenan aiki da hadisi shi kadai ba tare da kula da sunna ba shi ke haifar mana bid'a, kuma shi ke haifar mana wayannan bambance-bambance tsakanin mazhabobin fiqh. To wannan dai shi ne a taƙaice wato bambanci tsakanin sunna da hadisi. Ita hadisi shine riwaya, abin da aka ruwaito ba lalle ne ya zama ingantacce ba, ba kuma lalle ne ya zama ba ingantacce ba. Amma ita sunna inda an ruwaito ta, to dole ingantacciya ce domin mutane sun tafi a kanta, zai yiwu a ce sun samu canji cikin halin da suke ciki.
To listen to the full program, log on to www.kiblafm.com.